Annabi yana kallon su, yana ganin su, amma su ba su ganin shi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam aka ce sai da ya ɗibi wasu ƙasa alama ya zuzzuba a kawunan su, sannan ya wuce. Bacci ya ɗauke su, zuwa can suka farka, suna farkawa suka faɗa ɗakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ko da suka shiga, Imam Ali ya miƙe tare da takobi: "Kuna ina makiya Allah? La ilaha illallah." Suka juya suka ga ai babu Annabi Muhammadu, Imamu Ali ne karramallahu wajhahu. To kaga yanda sahabbai suke sadaukar da rayuwansu akan Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mu dubi abin da ya faru mana da Amru bin Abdul Wuddi, wannan shirgegen kafirin da mutanen Makka suka ɗaya ɗauko don ya zo ya yaƙi Annabi Muhammadu. Aka ce shi shi kaɗai yakan fuskanci runduna 1000 kuma ya yi galaba a kansu. Amma a wannan rana Imamuna Ali, Annabi ya ɗaga kai ya kalla, Imamu Ali yana karɓawa, wannan kafirin ya nuna wa manzon Allah hannu, ya dinga gaggaya wa manzon Allah maganganu. Sannan ya ce masu a gaban Annabi, ya ce ma wannan kafirin a gaban wannan ne kan ba a nuna masa hannu, wallahi in dai muna nan kan ba wata ɗa da wata mace ta haifa da zai nuna masa hannu, ba mu tankwasa da wannan hannun ba. Imamu Ali ya kalli Amr bin Abdul Wuddi, ya kalli manzon Allah, Annabi ya sunkuyar da kai, Imamu Ali ya ɗaga takobi ya gangara. Hankalin sahabbai ya tashi, duk wani wanda aka sani a cikin sabon Annabi yana gun. Imamu Ali ya shiga, aka dinga fafatawa da Abu.